Wannan tashar mu ta Maths Hausa tana ƙoƙarin kawo muku lissafi da kuma bayaninsa da Hausa. Kamar yadda muka faɗa, yau za mu gabatar da sabon topic ɗin mai suna complex number. Wannan shine sabon darasin mu na yau mai suna complex number. Ita complex number, abin da ake so a fahimta, ita complex number, aka ce ita a complex number ana nuna tana da alama haka. Wannan Z ɗin shine alama na complex number, shine ake ce masa wata is an ordering pairs, is an ordered pair. In aka ce ordered pairs, su ne kamar a ce wasu doka ce, wasu alamu ne, wasu alama ne da ake amfani da ita ya nuna mana a complex number. Ko kuma idan muka ga z za ta zama daidai take da wannan x ɗin a tara da yi. So abin da ake nufi da ita wannan x ɗin daga cikin nan, wannan x ɗin ita muke kira da suna real part. Real part kenan. Ita wannan x ɗin daga cikin nan kenan shine real part. Saboda haka ana ƙara ba ta alamar biyar da wannan R E of Z ɗin nan, real part of Z kenan, shi wannan x ɗin. Sannan ita kuma y ɗin shi ma ana sa mata wannan alama, is an imaginary part. Shi kuma za ka ga ana mashi wannan im of z. So in muka duba wayannan real part of z da kuma imaginary part of z, shine kamar nan, wannan ɓangaren da kuma wannan ɓangaren. So ɓangarorin nan biyu shine abin da za mu kalla. Wannan shine ake kira da suna real part shine shi kuma wannan ɓangaren shi muke masa da laƙabi imaginary part. So yanzu an muka duba alamar, mun gane cewa kenan idan muka ga x daidai take mu ce real part of z, sannan muka ga kuma y ana nufin imaginary part of z. To waɗannan two guda biyu su suka ba mu a complex number. Is an order, kamar da muka ce, complex number is an order pairs, that is x and y, or z is equals to x plus yi, where x is the real part, sannan y kuma is an imaginary part. So muka duba, wannan shine real part, nan kuma imaginary part, saboda wannan alama shine imaginary part, wannan kuma shine real part. Shine muke ba su alamar wannan. Wannan x ɗin tana nufin real part of complex, nan kuma imaginary part of complex. So wannan shine a taƙaice a abin ɗin complex number. Sannan kuma akwai wani abu da muke kira suna complex factor. Akwai wani abu da muke kira suna complex factor. Shi complex factor shine za ga ana ba shi da, ana nuna shi da alamar wannan I is equals to root of minus 1. I equals to root of minus 1, ko kuma mu ce I squared is equals to negative 1. I squared is equals to negative 1. Kun gani? In ka ga I squared, to dai take da negative 1, ko kuma I din is equals to shine root of minus 1. Wayannan su ne kamar idan za mu ƙarin bayani akan complex. Idan muka ga I raised to power of n, wanda I ɗin nan is raised to power, sai aka ce is a power of complex, shine power of complex factors, shine power of complex factors, kamar wannan I raised to power of n. Sannan idan za mu ƙara fahimtar me ake nufi da shi complex factors, idan muka duba abubuwa guda biyu. Number one, idan muka ga I raised to power of n haka, to wannan I raised to power of n is daidai take da plus or minus 1. Ɗayan biyu ne zai faru, ko a samu negative 1 ko positive 1, inda I raised to power of n. Amma fa if and only if, if and only if n ɗinmu is an Is an even number, is an even, idan n ɗin is an even number. Kun ga idan n ɗin is an even number, to za mu iya samun haka. Kamar misali, idan muka duba wannan misali, kamar i squared, mun san cewa is equals to minus 1. Sannan kuma i raised to power of 4 daidai yake da mu ce equals to 1 plus 1, saboda idan muka duba wannan su daidai yake da minus 1 times minus 1. Kun ga minus 1 times minus 1 shine zai bamu wannan, saboda wannan square square din wannan shine minus 1. To ga square square ɗin su guda biyu kenan, in aka haɗa zai bamu plus. So idan muka duba kuma shi kuma i raised to power of 6, shi kuma zai bamu negative 1 again, saboda idan muka samu wannan muka multiple da wannan da negative zai bamu haka. Sannan idan muka samu kuma i raised to power of 8, shi kuma zai bamu positive value, Zai bamu da positive value here. To shine abin da ake nufi idan n ɗinmu can be plus or minus, idan if and only if idan aka ce n ɗinmu is an even number. Ga misali, kun ga su, za mu iya samun minus, za mu iya samun plus, za mu iya samun, kun ga wannan is plus, wannan minus, wannan ma kuma is plus, saboda wannan hujjar. Sannan muka duba cewa idan muna da i squared haka raised to power of n, shi i squared raised to power of n daidai yake da mu ce, daidai muke da shi equals to 1. Saboda me? If idan n ɗinmu is an even number, idan n ɗinmu is an even number, idan n ɗinmu is an even number, that is su ne kamar 2, 4, 6, 8 da dai sauransu. Idan muna da wannan misali, shine za mu samu ya zama haka. Amma kuma idan muka samu cewa i raised to power of n, idan muka samu equals to minus 1, idan kuma equals to minus 1, me yake faruwa? Abinda ake nufi, idan n ɗinmu is an odd, idan n is an odd number, idan n ɗinmu is an odd numbers, shine za mu samu, in the sense that idan n ɗinmu is an odd number, kamar za mu samu odd number su ne kamar 3, kamar 5, kamar 7 da dai sauransu. Wannan su ne misalin odd number. Idan wannan is an odd number, sorry, nan 2 ne, idan wannan power ɗin is an odd number haka, to shine za mu samu minus 1. Idan n ɗin is an odd number, shine za mu samu minus 1. So a misali na biyu, to na farko, na biyu kuma, idan muka ga i raised to power of n daidai take da plus i, i raised to power of n daidai yake da plus i, shi kuma if and only if n is an odd number, n is an odd number, in the sense that idan muka samu i raised to power of 3 daidai yake mu samu minus i. Idan muka samu i raised to power of 5 daidai yake da mu samu muna da plus i, daidai yake da plus i. Idan muka samu i raised to power of 7 daidai yake mu samu minus i. Gani, i raised to power of n is equals to plus i if and only if is an odd number. Sorry, plus or minus, sorry to say, saboda idan muka ga wannan za mu samu plus, idan muka ƙara da i minus i times i za mu samu i. Ni kuma yes. Then idan muka kalli wannan a wannan ɗinmu, to akwai kuma in dai muna da misali, mu ce muna da i into i squared all raised to power of n, shi ma za mu samu plus i. Shi ma if n is an even number, is an even number. Idan kuma muna da i into i squared raised to power of n is equals to minus i, minus i, shi ma if n is an odd number. So wannan shine a taƙaice a introduction na Basic complex number za mu yi amfani da su mu ɗan kawo bayanai kamar yadda muka faɗaɗa bayani a nan gurin. Farko dai mun ba da me ake nufi da complex number. A complex number an ce is an ordered pairs, shine za a ga pairs na x da y, ko x ɗin ko kuma wannan z ɗin shine yake representing as x plus yi. Wannan ɓangaren shine real part, wannan ɓangaren kuma imaginary part. Shine aka ce to idan x ɗin fa real part, muna bashi wannan alama real part of z. Idan muka ga y shine imaginary part, shi ma muna bashi da wannan imaginary part of z. So kun ga x tana nufin wannan, sannan y kuma tana nufin wannan. Wannan shine complex factor. An ce I is equals to root of negative 1 ko kuma I square is equals to negative 1. Sai aka ce to idan muka samu I raised to power of n, ga n ɗin ba mu san ta ba, aka ce the power of complex number, the power of complex number. Misali, kaga kenan muna da I raised to power of n is equals to plus or minus 1, sannan if and only if n is an even number. So muna da wannan relations, muka kalli waɗannan dangantakar da wannan da wannan da wannan da wannan, duk za mu gane saboda waɗannan bayanan. An ce idan ya zama positive, so n is an even number. Ga su misalai: idan wannan n is idan i ɗin ta zama minus, to if n is an odd number. So sai kada a manta da tashar nan tamu ta Maths Hausa, na ƙoƙarin ta yi bayanin lissafi ta Hausa ta yadda za a fahimta. Wannan shi ne darasinmu na farko a wannan class ɗinmu na complex value. Thank you for watching Maths Hausa TV.